Cibiyar Kashaful Kashafush shine cibiya na farko a duk faɗin duniya wanda yake da magani ɗaya tilo wanda zai yi maka aiki nan take. Kashaful Kashafush zai kashe maka HIV, hawan jini, rashin haihuwa, ciniki, nasara a zaɓe, faɗuwar farashin dala, ƙarin followers, ɓacewar 'yan hizba, farfaɗowa bayan mutuwa da tumbaɗin jarirai. Wannan maganin ko maƙocinka ne ya sha shi, to kai ma zai maka aiki. Kuma za ku yi hanzarin siya wannan maganin saboda wannan ƙatuwar babbar rigar mai tsada da na saka ni da nake magana kamar na fi kowa ilimi. Tsabar aikin wannan maganin ana siyan shi daga ƙasashe kamar Afghanistan, Ukraine, Akuyastan da ma aljanu. Duk wanda yake so ya kira wannan lambar. Me yasa ake fama da rashin kuɗi a Najeriya? Bari na fayyace muku. Kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2024 naira triliyan 28 ne. Duk a cikin wannan kuɗi za a yi wa talaka aiki, a biya albashi kuma a samar da tsaro. To a cikin wannan kuɗin ƙasa ne Tinubu ya zabtar rabi har wajen naira triliyan 15 domin gina titi daga Lagos zuwa Calabar. Triliyan 15. Amma daga ina waɗannan kuɗaɗe za su zo? Daga kuɗaɗen mai da ƙasa ke sayarwa, kuɗaɗen shiga daga haraji da masana'antu, tallafin mai da aka cire muku, da ƙarin kuɗin wuta, tallafin ilimi da aka cire, da kuma basussukan da ƙasa ke karɓowa daga wajen turawan yammacin duniya. To a cikin wannan kasafin kuɗi ne za a cire naira tiriliyan 15 domin a gina titi. Ko menene tiriliyan? Dubu sau ɗari shine 100,000, wanda ko mafi ƙarancin albashin Najeriya bai kai ba. To 100,000 sau 10 shine miliyan 1, miliyan sau dubu shine biliyan 1, biliyan 1 sau dubu shine tiriliyan 1, wato miliyan dubu sau dubu, to shi ma wannan sau dubu shine tiriliyan 1. To wannan sau 15 shine za a ɗauko a yi titi da su. Amma wani irin aiki za a iya wa talakawa da tiriliyan 15? Idan za a gina asibiti ɗaya akan farashin naira biliyan 2, to tiriliyan 15 za ta samar da sababbin asibitoci guda 10 a kowace ƙaramar hukuma da ke Najeriya. Tiriliyan 15 zai sai tarakata guda 200,000, wanda kowace ƙaramar hukuma a Najeriya za ta samu tarakata guda 258. Makarantun firamare guda 37,000 ne wanda wannan kuɗi zai gina idan za a gina kowane makarantar firamare guda ɗaya akan naira miliyan 400. To wannan zai sa kowace ƙaramar hukuma a Najeriya ta samu sababbin makarantun firamare guda 48. Idan wutar lantarki ne, wannan kuɗin zai linka wutar da Najeriya take samu sau uku daga megawatt 3,500 zuwa megawatt 10,500. Idan ruwan famfo ne, matatan ruwa na zamani irin na Turawa mai kyau guda ɗaya sabo kar dala miliyan 35 ne. Saboda haka da naira tiriliyan 15 za a iya gina sababbin gidajen tace ruwa guda 285. Hakan zai sa kowace jiha Najeriya ta samu sababbin matatun ruwa guda 8. To wai menene mahimmancin wannan titi daga Lagos zuwa Calabar? Ba tambayar da mutum ya kamata ya ba kenan. Tambayar da zaka shine, waye aka baiwa kwangilar wannan katafaren aiki? Jama'a, ina gabatar muku da Gilbert Chagoury, babban abokin Tinubu wanda yake da laifuka iri-iri a wuyan shi. An samu hannun shi dumu-dumu wajen taimakawa Abacha wawushe kuɗaɗe daga Najeriya zuwa ƙasashen waje da kuma sai 'yan siyasa a wasu ƙasashen duniya. Misali, a shekarun baya sai da America ta ci shi tare dala miliyan 1.800 saboda samun shi da laifin yi wa harkokin siyasan ta zagon ƙasa. Hakan yasa ya tsere zuwa Faransa inda yake zama a halin yanzu. Akwai ma wasu tarin laifuka da ake tuhuma shi dai musamman a ƙasar Switzerland, shi yasa ba abin mamaki ba ne yake da alakantaka ta kut da kut da Tulumbu. Na san yanzu da na ce muku har da ɗan Tulumbun a cikin shugabannin da ke tafiyar da kamfanin shi wannan Gilbert Chagoury, ba za ku yi mamaki ba. To in taƙaice muku, yanzu an riga an rattaba hannu akan takardun fara wannan aiki. Kuɗi sun riga sun tafi. Abin da ya rage shine talaka ya ci gaba da zama cikin raɗaɗin talauci. A tarihin Najeriya ba a taɓa aiki mai tsadar wannan ba. Ba a taɓa kashe kuɗi masu wannan yawan ba. Kai a Afirka ma baki ɗaya babu titin da yake da irin wannan tsada. Jira, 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 jira. An baiwa zaki ajiyar kaza, ya ce kai, kakku wani damu da ni. Ni a yanzu na tuba da cin nama, tafasa nake ci. Ga tambaya ta ta ƙarshe. Me kuka fahimta daga wannan aiki? Kuɗi kusan rabin kasafin kuɗi na ƙasa a ɗauke shi a miƙawa mutum wanda yake da laifuffuka musamman wajen safarar kuɗi da harkoki na siyasa da tsoma hannu a ciki, kuma a ce ga ɗanka yana daga cikin wannan kamfani. Me ake ƙoƙarin yi? Ku rubuta mu a comment section.